Alfaharin manoma kuke saurara kan mita 91.1 a zangon FM, ga kanun labaran. Manoman ƙaramar hukumar Kura sun tafka asara sakamakon rashin wutar lantarki. An gudanar da baje kolin abinci mai gina jiki karo na 10 a jihar Niger. Tsangayar koyar da aikin noma ta Jami'ar Kalaba ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su tunkari matsalar abinci a Najeriya. Daga ƙetare, Hukumar Abinci da Aikin Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da bayanai kan yadda gishiri ke gurɓata ƙasar noma a duniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, labaran rana za ku saurara daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma. Mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Yau muna Alhamis 12 ga watan Disamba shekarar 2024, wanda ya daidai ga 10 ga watan Jumada Sani 1446 bayan hijirar ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Rukayya Sani Abdullahi, kuma ni zan karanto labaran na wannan lokaci, amma kafin cikakkun labaran ga rahoton hasashen yanayi tare da Zainab Adam Yusuf.
Hasashen masana yanayi na yau Alhamis 12 ga watan Disambar shekarar 2024 ya bayyana cewa garin Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a samu yanayi na sanyi akan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iska zai kai maki 21 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 3 makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 22, yayin da ƙarfi da gudun iska zai kai maki 20 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kuwa, da yardar Allah, yanayin zai ragu akan ma'aunin Celsius 28, yayin da ƙarfi da gudun iska zai kai maki 13 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuma yanayin ya canza kan ma'aunin Celsius 26, yayin da ƙarfi da gudun iska zai kai maki 9 a duk sa'a ɗaya. To a irin wannan yanayi ne kuma masana fannin noma ke cewa amfanin gona irin su gero ba sa samun kuzarin da ya kamata, musamman yanayin da bai wuce ma'aunin Celsius 8 zuwa 10 ba. Mafi girman kyawun yanayin da shukar gero ke so ta ta'allaka ne a wuraren da zafi ke kaiwa ma'aunin Celsius 26 zuwa 29. Tuni dai masana ke bada shawara ga manoma wajen yin amfani da sabbin dabarun noman zamani domin guje matsaloli na sauyin yanayi. Zainab Adam Yusuf a labaran Himma.
To madalla, an gaida Zainab Adam Yusuf da wannan rahoto. Manoma a yankin Sabuwar Gainawa da ke karamar hukumar Kura, wanda suka yi fice a fannin noma, sun shafe sama da shekaru 20 ba tare da wutar lantarki ba, wanda hakan ya haifar da raguwar amfanin gona da ƙarancin kuɗaɗen shiga ga manoma. Sama da mutum 140 ne ke noman amfanin gona irin su masara, shinkafa da kayan marmari don wadata kasuwannin cikin gida da kayan da 'yan kasuwa daga sassan jihar nan da kuma ƙasa baki ɗaya. Yaya Abdullahi guda ne daga cikin manoman kuma mai kasuwancin amfanin gona, ya bayyana irin ƙalubalen da yake fuskanta, inda ya ce yana tafiyar kilomita 25 zuwa ƙaramar hukumar Kumbotso domin niƙa hatsin da ya noma kan naira 15,000 a kowane buhun masara.
Wanda hakan ya janyo tsadar niƙaƙƙen hatsin a yanzu haka suke sayar da shi akan naira 60,000, sakamakon abin da ya ce kashi 30 cikin ɗari na waɗannan kuɗaɗen na tafiya ne a harkar sufuri. Mansur Adamu shine sakataren ƙungiyar dillalan albasa da ke kasuwar Gundutsu a ƙaramar hukumar Kura. Ya ce 'yan kasuwar albasa da manomanta na fuskantar matsala sakamakon rashin wutar lantarki da ke daƙile yawan amfanin da ya kamata su noma. Ya kuma nemi agajin mahukunta don kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da manoman ke fuskanta. Gwamna Muhammad Umaru Bagudu na jihar Niger ya umarci ma'aikatar ilimi ta jihar da su haɗa kai da kamfanonin Harvest Plus Nigeria don samar da kayan amfanin gona masu gina jiki ga yara 'yan makaranta. Bago ya ba da wannan umarni ne a lokacin da yake buɗe bikin baje kolin abinci mai gina jiki karo na 10 a Minna, babban birnin jihar. Taron da ya mayar da hankali kan inganta abinci mai gina jiki da lafiyar al'umma. Gwamnan ya bayyana irin wannan ƙoƙarin da gwamnatin sa ke yi na bunƙasa harkar noma, inda ya ce jihar ta samu nasarar girbin amfanin gona iri-iri a wannan shekara. Gwamna Bago ya buƙaci ya kuma ce gwamnatinsa za ta gina cibiyar samar da ingantaccen abinci mai faɗin hekta 30,000 a garin Aduhun da ke ƙaramar hukumar Paikoro, wanda zai taimaka matuƙa wajen samar da abinci mai gina jiki. Sanata Aliyu Sa'abi Abdullahi shine ƙaramin minista noma da samar da abinci, wanda ya samu wakilcin Alhaji Nuhu Adamu, shugaban sashen kula da abinci na ma'aikatar, ya yaba wa kamfanin Harvest Plus bisa goyon bayan da suka baiwa gwamnatin wajen yaƙar ƙarancin abinci da inganta noma a jihar Niger. Tsangayar koyar da aikin gona ta Jami'ar Calabar ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su ɓillo da hanyoyin noma don tunkarar ƙalubalen samar da abinci a Najeriya. Shugaban tsangayar, Farfesa Susana Oyem, ita ce ta yi wannan kira yayin wani taron masu ruwa da tsaki da aka gudanar a Cross River, inda ta yaba da taron a matsayin wani ci gaba ga masu bunƙasa harkokin noma da kuma buƙatar haɗa fasahar zamani da tsarin noman gargajiya domin biyan buƙatun abinci na yau da kullum. Ta ce taron ya karɓi takardun bincike 68 tare da ɗaukar nauyin ɗalibai huɗu masu digiri don gabatar da ayyukansu. Farfesa Oyem ta ce an gabatar da jimillar ƙasidu 68 domin gudanar da taron, inda Dr. Aliyu Samaila ya kasance mai gabatar da jawabi. Babban mai jawabi, Kwamishinan Noma na jihar Cross River, wato John Eboko, ya jaddada muhimmancin samar da abinci ga ci gaban ƙasa, musamman yadda ake hasashen yawan al'ummar ƙasar nan zai ruɓanya nan da shekaru 33 masu zuwa. Hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa ta ce an fitar da kwantena 27,595 na amfanin gona daga Najeriya zuwa ƙetare daga watan Janairun shekarar nan zuwa watan Nuwamba. A cewar wannan sanarwa, kayayyakin noman suna wakiltar kashi 50 cikin ɗari na jimillar kayayyakin da ake fitarwa zuwa ƙetare. Shugaban hukumar kwastam ɗin ta ƙasa, Adewale Adeniyi, ya bayyana hakan ga manema labarai a wannan mako a Abuja. Da yake mayar da martani game da adadin da aka fitar, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar dillalan motocin dakon kaya ta Najeriya, Mr. Taiwan Fatobilola, ya bayyana farin cikinsa kan wannan lamari, wanda ya ce ya taimaka wajen bunƙasa kuɗaɗen shigar da suke samu ta hanyar motocin. To, labaran rana kuke saurara daga nan Himma Rediyo Alfarin Manoma. Za ku iya bibiyar mata manhajar Zeno Media ko Radio Garden a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta wanda suka hada da Facebook, YouTube, Instagram, Telegram har ma da kafar YouTube duka da sunan Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Ku dakace mu. To madalla, kashi na farko na labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Hukumar bunƙasa filayen noma ta ƙasa da hukumar kula da 'yan gudun hijira da baƙin haure sun rattaba hannu kan wata takardar yarjejeniya don kafa ƙungiyoyin noma ga 'yan gudun hijira da baƙi a ƙasar nan. A ranar Larabar da ta gabata ne dai aka cimma wannan yarjejeniya ta haɗin gwiwa a Abuja domin inganta rayuwar 'yan gudun hijira da baƙin haure a Najeriya. Ƙarƙashin wannan shiri za a samar da matsugunai ga 'yan gudun hijirar wanda za su laƙume filaye da faɗinsu ya kai hekta 100,000 zuwa 200,000 a jihohin da suka haɗa da Oyo, Katsina, jihar Taraba da jihar Benue, jihar Nasarawa, Abia da kuma Cross River. Haka zalika shirin zai samar da ayyukan yi ga 'yan gudun hijira da baƙin haure a fannin noma don sake gina rayuwarsu da kuma ba da gudunmawar samar da abinci ga al'umma. Da yake jawabi a wajen rattaba hannu, sakataren zartarwa na NALDA, Cornelius Adebayo, ya ce haɗin gwiwar wani yunƙuri ne da gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta yi domin magance matsalolin da 'yan gudun hijira ke fuskanta da baƙin haure. Daga ƙetare, Hukumar Abinci da Aikin Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO ta fitar da wasu bayanai a karon farko game da ƙasar noman da ta gurɓata da gishiri. Rahoton ya nuna cewa kusan kadada miliyan 1.4, wanda ya kai sama da kashi 10% na jimillar filayen noma a duniya, gishirin ya wa illa, tare da ƙarin kadada biliyan 1 da ke cikin haɗari saboda matsalar yanayi da kuma rashin yin ayyuka a cikinsu. An gabatar da wannan rahoto ne a jiya Laraba yayin taron ƙasa da ƙasa na duniya na shekarar nan da aka gudanar a birnin Bangkok na ƙasar Thailand. Na ƙasar Netherlands. A taron wanda FAO da Ma'aikatar Noma da haɗin gwiwa da ƙasar Netherlands suka shirya, ya tattauna kan hanyoyin dakatar da gurɓacewar ƙasa da ƙarancin ruwa ga manoman duniya. Matsalar gurɓatar ƙasar na zuwa ne a daidai lokacin da ake buƙatar bunƙasa noman abinci domin ciyar da al'ummar duniya da ke ƙaruwa a kullum. Ƙiyasin da aka fitar ya nuna ƙasashe 10 da abin ya shafa, ciki har da ƙasar Afghanistan, ƙasar Australia, Argentina, ƙasar China da ƙasar Kazakhstan, ƙasar Rasha da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Iran haɗi da ƙasar Sudan da sauransu. Kuma da haka ne labaran na wannan lokaci ya kammala, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa manoman ƙaramar hukumar Kura sun tafka asara sakamakon rashin wutar lantarki. An gudanar da baje kolin abinci mai gina jiki karo na 10 a jihar. Haka zalika kun ji cewa tsangayar koyar da noma ta Jami'ar Kalaba ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su tunkari matsalar abinci a Najeriya. Daga ƙetare kun ji cewa Hukumar Abinci da Aikin Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da bayanai kan yadda gishiri ke gurɓata ƙasar noma a duniya. Kuna da damar bibiyar mu ta manhajar Zeno Media ko Radio Garden a www.himmaradiotv.com ko kuma ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook, TikTok, Instagram da kafar YouTube da sunan Himma Radio TV 91.1 FM Kano. A madadin Zainab Adam Yusuf da ta taimaka wajen tattaruwar labaran, Ashir Umar shine editan da ya tace su. Sunana Ruqayyah Sani Abdullahi da na karanto labaran na wannan lokaci nake muku barka da rana, fatan za ku yi ni lafiya.